In ba ita sai amince da mu kuma ba ranar tunawa da mu. In ba ita sai a watsar da mu kuma ba ranar kulawa da mu. In ba ita sai a kayar da mu kuma ba wani wanda zai ta da mu. In ba ita sai a bautar da mu a shafe masu 'yantar da mu. Da ba ita sai a kulle kofofin tsira ai ta yi babu mu. Da ba ita babu sauran rabo sai dai halaka ta karar da mu. Da ba ita da kwa manyan wata sannan kuma babu mai ci da mu. Da ba ita to kishi za mu fuskanta kuma babu mai sha da mu. Rahamar Allah mahaifinta ne, luduful malakutu babanta ne, nurul anwari haskenta ne, sirrul asrar sirrinta ne, najamul kaunaini gatanta ne. Hasken Allah mahaifinta ne, komai aka tanada nasu ne, girma da isa kwa bayinta ne, matsayi da kadai ta kana su ne, musuluncin ma na babanta ne, kayan ciki duka kadarar su ne, duk mai rai to muridinta ne, kuma duk shirafa ‘ya'yanta ne, kowa ka tina maroƙinta ne, duk mai girma a girmanta ne, darajojin duk mukamanta ne, duk mai haske da haskenta ne ya rabauta dukan mu mun sallama. Ce musu babu hanyar shiga sai ƙofar Sayyida Fadima.
Ce musu babu hanyar shiga sai ƙofar Sayyida Fatima.
Idan na fito ta hanyar rabo sai in saka rigunan zamani, na ambaci ɗaukakar ambato mai yi wa samartaka lamuni. Ruwan ƙaunar gidan shugaba Allahu ka kare shayar da ni, wayi in kamar lamuni zan kare ne cikin Fadima.
Mun riƙe Sayyida Fatima.
Da salati zan ga ƙofar shiga ga Ahmadu da a khairul wara. Ilahu ka ƙara ɗimbin isa ga hasken nan na ƙofar Hira. Sahabbai ne ka sa ali da masu zama da sirrul qura. Salatin sa ya ƙaran kusantar annabi dan kisar Fatima.
Mun riƙe Sayyida Fatima.
Ba zan manta da takenta ba, ita ce ya mai kamannin uba. Ba zan iya ɓoye sunanta ba, Mahamuda bayyanar shugaba. Idan na kira ta ummul wara ba zai zama ni na kage shi ba. Zamanta da lafiya yar gwani ban san matsayin da ba nata ba.
Mun riƙe Sayyida Fatima.
Duk wanda ya haifu ɗaɗan halal ba zai taɓa ta da girmanta ba. Uwa take maganin fargaba ban san wata mai irin ta ba. Da jan hatu tausayin arziki korai bai hau kujerar ta ba. Wani magana ta gangar jiki ba a kage irin da Zahra uba.
Mun riƙe Sayyida Fatima.
Wani haske ne yake tartsatsi daga motsin yar shafi'ul wara. A babban tanadi ko rabo sai bayan Zahra ta yunkura. Idan ka ji martaba ta gino hasken madaniya ne ke tsira. Wadatar rai wadatar jiki mai ja ta isar ta sai kafira.
Ce musu babu hanyar shiga sai ƙofar Sayyida Fatima.
Rubin kujera shirin haliki hakika sun ki sai mai rabo. Baya ɗaya tak cikin talikai alawiya tanadi shayabo. Ki ɗau mulki ki ɗau masu shi kowa ya riƙe ki baya dabo. Rahanatu rahatul auliya kafin aiki kike yin rabo.
Mun riƙe Sayyida Fatima.
Haramun ne bugun tambari a gidan wasu ba na babanki ba. Allah wadaran zubar baituka in ba dan ku ake yin su ba. Butulci ne ga duk mai yabo in ba a gare ku zai yi shi ba. Madalla sannu tauraruwar rahama ban manta sunan ki ba.
Mun riƙe Sayyida Fatima.
Kafilatu sannu alkausara kogin haske muna kai da ke. Buga muki tambari dole ne khairi ya waye ke ta da ke. A irin matsayin ki yar shugaba har Allah ma yana ji da ke. Kowa ya bi ba ta hanyar ki ba to bai da rabo muna yi da ke.
Mun riƙe Sayyida Fatima.
Sharar zuciyar talikai a samu shiga gurin Fatima. Wayar rai gadarar jiki sai an fita gunki an sallama. Imani babu in babu ke sharadi ya tarwatse salima. Abinda na ce a nan zan faɗa a gaban Allah ina yin zuma.
Mun riƙe Sayyida Fatima.
Dan ke ce bayyanar Shugaba a tsatsotin babu sai ke da shi, kuma ke ce wanzuwar ɗaukacin zuriyarsa mabayyanin arashi. Haka ke ce jauharin zuciyarsa abin da ilahu bai ba da shi, ke ce ke ce hakikarsa ce shi ne ke gashi ke ce a shi.
Ce musu babu hanyar shiga sai ƙofar sai da Fatima.
Diya ɗaya ta fi dukkan halitta komai ma idan an biɗa. An ce na rufe na ce na giji ko za a kashe ni sai na faɗa. Ita ce ruhin cikin rayuwa kuma za a gaban su zan shimfiɗa. Su binne za mu tone mu bayyana girman Zahra yau babu da.
Riki sai da Fatima.
Da ke aka furta kalmar bala a farkon fari yar shugaba, da ke aka cuɗa alimu zarri ba ai haka babu motsin ki ba. Da na fata dalla an je da ke ban ware kaba kausai ni ba, ke ci inda ke jona rabbu da annabi tun ba ai kaunu ba.
Riki sai da Fatima.
Allahu kaji wa rasuluhu a haƙƙu mu ɗauki wauni gaba, wa ashhadu ma a nan gunda wau ita ce tsakiya ba a barta ba. Duk inda jikin mutum zai tafi ba zai je babu tsokarsa ba, a gane ko a ƙyale mu mai ta faɗa mara rai ba zai ji mu ba.
Riki sai da Fatima.
Kamera da za ta ɗau shugaba in an wanke shi hoton ki ne, kuma inda za a ɗauke ki hoto nan ma dole hotonsa ne. Ashe ke ce ciki shi waje ko ke waje shi ciki na ki ne, yanar ku da ke ki kare a shi na bar su a nan abin sirri ne.
Riki sai da Fatima.
Maulati wanda bai bi ki ba wallahi ba zai ba Allahu ba. Maulati wanda bai so ki ba to Allah ma ba zai so shi ba. Maulati sai da ke za a samu ma'aiki ba a zancen mu ba. Kofar raina na hanyar jiki mashigar ɗaya ce diyar shugaba.
Ce musu babu hanyar shiga sai ƙofar sai da Fatima.
Ni na tafi ne ake masu gaban yarda wanin ki zai bani ba. Ni na rake ake nasira ke ke mini to ba zan bar ki ba. Ni na kare kawai babu ni illa zara uku ba da ba. Ke ciki na gani na da duk motsi na i ba zan faɗi ba.
Riki sai da Fatima.
Sakinatu arzikin talikai ni na ga guri fa ya sayyada. Ba wai tsira nake so ba a'a ke din dai kaɗai shahida. Malikatu sanki ne sasarin ɗaurin gwai mai na rai wahida. Ko ɗaurin rai da rai zan faɗa an yi mini Nana na ayyada.
Riki sai da Fatima.
Ina ƙaunar ki dan ke kaɗai a cikin keke kaɗai na tafi. Idan na gani da ke zan gani in na ji da ke na ji asafi. Gata na ƙara tayar da ni ba a kya gajiya da yin tallafi. Wallahi da gaske ba na ganin komai bayan ki yar arufi.
Riki sai da Fatima.
Suka ce waye yake baka komai ne kwana ce da su zaraci. Suka ce waye ya tayar da kai tsaye nan ma dai na ce na ce. Suka ce ilimi na ce zara ce ta sani in ta faɗi za mu ci. In ta yi shiru mu kama bakin mu na bar su suna ta ce ce ku ce.
Riki sai da Fatima.
Idan ba ke ba waye ma'aiki ke tashi ya gaishe da shi. Ya bar miki shimfiɗar ma ki zauna in ya so a nan dab da shi. Idan ba ke ba waye kira ruhin da yake gadara da shi. Wallahi batulatin fil azal aka shafe babu sai ke da shi.
Ce musu babu hanyar shiga sai ƙofar sai da Fatima.
Dan ka sai tarki har ma uwa ya kira ki batulu mai za a ce. Idan kuma har da sauran bayani na kawai lumanar rikici. Wani aikin sai a ranar kiyama a tamkar lahirar takici. Isa da ciki ga mai duka kan kowa kasa babu cece kuce.
Riki sai da Fatima.
A bar girma gurin masu shi yau duk aka wani sun sallama. Haramun ne wuta ta ci wanda yake son sai ya da Fatima. Kaunar ki ku ta ishe ni addini shauƙin san ki na tsindima. Ta annabi ni fa san ki shine musulunci na da aljanna ma.
Riki sai da Fatima.
Sannan a gare ni ke ce uwa haka nan kuma Zara ke ce uba. Ma'aiki ma ya ce ummu ce ke ya ko ba za mu hankalta ba. Nisan ki da shi nake yin gadara ko ta ina diyar shugaba. Idan ba ke ba wazar riƙe na ga daidai ban ji motsin ta ba.
Riki sai da Fatima.
Ya san ki ya sarrafa ni gaba ɗaya, babu ni har gaba. A nan na ga rayuka na ɗawafi, ni kwana ce ba zan tashi ba. Ajal duk masu neman ma'aiki dole su bi kike ce gaba. Ashe kuwa wanda duk yayi riko da bazarki ba zai wulaƙanta ba.
Mun riƙe Sayyada Fatima.
Hakika ba a samun ma'aiki in dai ba ta ƙofar ki ba. Na ce musu ko a ranar bala wata hanyar rabu bai ita ba. Mukami ne da ke kwance kai, mara imani ba zai san ki ba. Kasina tu sannu bankin ma'aiki wanda ba a yi iyakarsa ba.
Ce musu babu hanyar shiga sai ƙofar Sayyada Fatima.
Aya Zahara, duk rayuwata in aka bi ta ƙaunar kici. Waɗansu suna ganin na zake aini kuwa na ga zamana ce. Duk wanda kika yi wa babban rabo a cikin hasken ki zai haukace. Bana neman a dawo da ni daidai abadan na firgice.
Mun riƙe Sayyada Fatima.
Eh, isar ki ta sa mala'iku kyarma balle ɗan adam mai nawa. Da ke aka tashi ran iraji sanda ya je da ke mustawa. Yaran bazu garkuwar muminai, girman ki yana saka min juwa. Da ifatu allazi wahidin ga Hafiz na baraye kuwa.
Mun riƙe Sayyada Fatima.
Ya Fatima shugaban rundunonin Allah, gani na duka kai. Ina nema ki yi mun da kanki a taskar shugaban talikai. Idan kika bani ba mai hanawa, maulati ki ce tashi kai. Kaje kai na tsaya ma a komai ma dalla da ke kai da kai.
Mun riƙe Sayyada Fatima.
Abin da nake nufi sai ya ja tana na kurum a bar ni da ke. Daga nan duniya har kiyama duk rantsi ina nan da ke. Ina so ne gaba ne ya sabi na a ganni tare da ke. Ina ma za ki ce kin amince na in ƙara barga da ke.
Mun riƙe Sayyada Fatima.
Ina ƙaunar ki Ummul wara, Hafiz Abdallah dai na ki ne. Aikin ku nake cikin rayuwa dan an kage ni domin ku ne. Da kun faye ku ni zaki ajal kilawun ce abin gaibu ne. Salamu alaiki limamiyar halarar Mahamudu, aikin ki ne.
Ce musu babu hanyar shiga sai ƙofar Sayyada Fatima.
Idan na rufe da sirrin Salatul Fatihi to kwana tabbata kina iya mai da aikin mabuɗin sanki cikin su bazata. Daga farkon kirkira har ƙarshe yar Mahamudu ke ce sita, kice a shigo da ni na rabauta, a bani gurin zama ban fita.
Mun riƙe Sayyada Fatima.
Ni ke ce arziki na, wadata ta, ƙaunar ki ce ta fice. Ni ke ce bayyana ta da buya na, Zahara una haddace. Ni ke ce lamuni na na jin azali a ɗaukakar ta kice. Ni ke ce rayuwa ta gaba ɗaya, komai za su ce masu ce. Ni ke ce zuciyar zuciya ta, banga abun da ba na ki ba. Ni ke ce sutura ta da daidaito na, ni ba zan bar ki ba. Ni ke ce dini, ke ce ɗariƙa ta, tafiya cikin shugaba. Ni ke ce karɓuwar ibaduna, ban ga ta inda zan faɗi ba. Ni ke ce maganin cutuka na kuma warakar fitar hayyaci. Ni ke ce tabbaci na a farko har yau ke kike lokaci. Haka ke ce mai mabuɗin hijabai mansura akai harkaci. Haka ke ce maganin jarrabawar Allah inda ke sai a ci. Ke ce wadda komai ya zo miki karewa yake ake. Ke ce wadda in kika zo komai buya yake banda ke. Ike ce rahatul alami na gaba ɗaya kaunakin mutsike. Ike ce ga kike ce ake ke ce kuma ba isa sai da ke.
Mun riƙe Sayyada Fatima.
Salatullahi wassalamu alaiki jinin jikin shugaba. Rahina tanadin masu shi, girman ki ba zai zamo nasu ba. Sannan kuma nasu din naki ne, ba in ba bisa a cikin kaunu ba. An kasa sanin ki balle ma'aiki, Allah bai iyakar ku ba.